Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda dai aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda idan muka dawo za mu koma ga malam ya ci gaba da shankiɗan da ya fara mana a satin da ya gabata kafin yi ma Ibnu Taimiyya gyaran fuska abin da ya faɗi akan Sayyida Zahra. A kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallon mu, idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam yana mana shinkiɗa akan bahasin da yake so ya shiga, shine yi ma Ibnu Taimiyya gyaran fuska akan maganganun da ya faɗi akan haƙƙin Sayyida Zahara salamullahi ta'ala alaiha, wanda insha Allahu za mu so malam ya mana bita a taƙaice, sai kuma ya ɗora daga inda ya tsaya. Malam, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, muna ƙoƙari ne mu yi shimfiɗa, shimfiɗa kuma ta game gari wacce za ta ba mu dama a bahasoshin da za mu yi nan gaba ya zama cewa ba sai mun buƙaci kila duk lokacin da muka zo yin wani gyaran fuska ba ya zama mun buƙaci ishara da nuni ya zuwa ga wannan shimfiɗar ba. Za mu yi iya ƙoƙari ya zama a gurguje mu yi shimfiɗar daidai gwargwado da zai dace da sha'ani da wannan bahasi ɗin. A zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa duk mutumin da ya bibiyi hadisai zai tarar da cewa akwai ingantattun hadisai da malamai masana fannin ilimin hadisi sun inganta su, cewa lallai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mai iyalan gidan shi bishara da cewa bayan bayanan za su fuskanci matsala daga al'ummar shi. Wannan wani abu ne da a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Wannan mun kawo misalsalai da suka zo da kuma malaman da suka inganta waɗannan hadisai ɗin. Abu na gaba da muka yi ishara da nuni a kai cewa wannan ta'amulin da aka yi da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama daga ɓoye falalolinsu da kuma gogayyar da aka yi da su, gogayyar da bata kyautu da dacewa ba, wani abu ne da malamai ba su iya rubuto ma al'umma 100% na abin da ya auku ba. Musamman da ya zama ba a rubuta hadisi da tarihi ba sai bayan shekara 100. Ƙari akan a cikin waɗannan shekarun an ƙirƙiri hadisai mabambanta kala-kala, musamman hadisan da suke kishiyantar Ahlul Baiti alaihimussalam.
Kuma bisa la'akari da waɗanda suka rubuta ma ba sa tare da ahlul baitin.
Wannan abu na biyu shine waɗanda suka rubuta, da duk mutumin da ya kalli tarihin waɗanda suka rubuta, suka shiga ja gaba gurin rubutawa, zai ga cewa tafarkinsu tafarki ne na Banu Umayya. Wannan a bisa ɗabi'a mutumin da yake akan tafarkin Banu Umayya, musamman da ya zama da shiryarwar wasu daga cikin Banu Umayyan aka rubuta wannan, babu shakka babu kokwanto bai tsammanin cewa wai za a rubuta mishi duk abin da ya auku akan Ahlul Baiti alaihimussalam, ko kuma duk abin da yake da alaka da Ahlul Baiti alaihimussalam, kama daga falalarsu da kuma yadda aka yi mu'amala da gogayya da su.
Na'am.
Bayan wannan sai ya zama cewa ɗan abin da malamai ya zama cewa za su iya kaiwa gare shi wanda masarauta ba ta sa hannu a ciki ba, sai ya zama cewa ya fuskanci matsaloli, ko kuma wasu sun ɗaukan kansu samar da siyasa da tafarki na ƙoƙarin daƙile da hana waɗannan abubuwan bayyana. Kama daga falalolin Ahlul Baiti alaihi salam waɗanda bayyana su ya saba ma hadafi da manufa ta masarauta, wa kazalika abubuwan da aka yi gogayya da su wacce take gogayya ce mara kyau. Akwai wani tafarki, akwai wata makaranta, akwai wata siyasa da aka samar na hana bayyanar waɗannan abubuwan. Kuma duk mutumin da ya yi insafi ya girmama hankalin shi, zai ga cewa lallai program ne, ajanda ce, tsari ne, shiri ne ake da shi na cewa duk abin da ya shafi muƙami da a yanda aka yi ta'amuli da gogayya da Ahlul Baiti wanda zai sa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kwakwalwarsu ta yi aiki, ana ƙoƙarin a daƙula wannan al'amarin.
Na'am.
Mun yi ishara daga cikin hanyoyin da aka bi akwai hanyoyin isƙaɗi. Mutum malami ne, amma mujarradin ishara da falalar Ahlul Baiti waɗanda ba su dace da tafarkin Banu Umayya ba, ko da tafarkin mutanen da suke gudanarwa, ko da tafarkin mutanen da suke ƙoƙarin su bayyana cewa su ne wakilan addini, akwai buƙatar a kawar da shi. Uwa uba musamman in ya shiga bayyana wani irin zalunci aka yi ma Ahlul Baiti alaihi salam. Wannan wata siyasa ce aka samar wacce zai zama cewa malami idan yana so ya yi hasara, hasarar da za a ce a duniyar karatu sunan shi ya ɓace, amma a gobe kiyama ya rabauta. So akwai buƙatar ya zo ya yi bayanin falalolin nan kuma ya bayyana zaluncin da aka yi ma Ahlul Baita alaihi salam. Amma mutumin da bai shirya yin hasara da ɓata sunan shi a duniyance ba saboda ya samu ɗaukaka a lahira, wannan ba buƙatar ya bayyana wannan. Wani lokaci wani zai iya yiwa la ba wai yana tsoron ya yi hasarar duniya ba ne, amma yana so ya yi ma al'umma hidima ne, illa hidimar yana ganin cewa akwai buƙatar ta, koda ko zai haƙura ya kau da kai daga waɗancan abubuwa. Wannan usulubi na farko da aka bi, ko kuma salo na farko, shine tuhuma ko kuma jifar duk wani mutumi da ya magana da wasu kalmomi da za su zama katanga tsakanin shi da sauran al'ummar musulmi. Hanya ta biyu, wacce a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni ya zuwa gare ta, shine malamin da ba zai yi a tuhumce shi tuhumar da za a shiga tsakanin shi da al'umma Akwai buƙatar wannan abin da ya rubuta ɗin a ɓatar da shi.
Da al'umma ba. Na'am. Wato idan ya kai matsayin shi ba zai yiwa a ce an kore shi ba, ko kuma an ɓadda sunan shi.
Ba a tuhume shi tuhumar da za ta ɓata sunan shi ba. So akwai buƙatar wannan abin da ya rubuta ɗin ya zama an ɓatar da shi.
Shi wannan rubutun.
Hanya ta uku da salo na uku wanda aka gadan muna tun a wannan lokacin shine abin da aka samar da sunan ku kame bakin ku kada ku yi magana.
Ba buƙatar a yi magana, saboda magana ɗin za ta hukunta cewa al'ummar musulmi su san menene abin da ya auku. Kuma lokacin da al'umma suka sani, su za su yi ƙoƙari ne su yi riko da abin da yake sunna ce ta alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma lalle za su aza alamun tambaya.
Kuma riko da sunna ɗin yana nufin cewa akwai wasu abubuwa da aka ginu a kansu da al'umma matuƙar suka gano cewa ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ce, a sa'aji. Wannan yasa aka samar da ƙa'idar malamai kada su yi magana.
To fa.
Bayan kada malamai su yi magana, ba wai kawai kada su yi, aka raba malaman kashi biyu. Aka ce wasu za su iya bincikawa, amma kada a yi magana. Wasu asasan bai kamata su san menene abin da ya auku ba. Su kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan lazimi ne a ɓoye musu abin da ya auku, kada a taba bari
su sani. Na'am.
Me yasa? Saboda a gina su akan son magabata, saboda a gina su akan son, akan nema musu gafara, wa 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 ila akhiril qa'ima. Masu wannan ra'ayi din suka zo suka samu aya Alkur'ani, suka karanta ta babga'iya, karatun da ba ta dabburi ba lissafi a ciki, suka wuce. Wannan abubuwa guda uku da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su a zaman da ya gabata a matsayin misali, na buga misali na farko da misali na biyu. Ɗan uwa masu kallon mu, zai iya yiwuwa abubuwan da zan faɗa ko nake faɗi ya zama ba su yi ma wasu daɗi ba, amma mu tsaya mu yi haƙuri da abubuwan da na faɗi kamar yadda na nemi alfarma a gurin masu kallon mu. A koma a duba da gaske abin da na naƙalto a littattafan da na naƙalto akwai
Na'am, ko babu shi, na'am.
Na biyu, mutum ya tsaya da hankalin shi ya yi tunani akan waɗannan abubuwa ɗin, cewa waɗannan me yasa aka zo akan abin da ya shafi Ahlul Baiti alaihi salam aka rinka ɗaukar waɗannan matakan?
Sosan gaske.
Wannan baya nuna cewa akwai abin da ake so a ɓoye? Sannan idan wannan abin kyakkyawa ne, me yasa ake so a ɓoye shi? Idan wannan abin mummuna ne, ɓoye shi da ɓoye shi ne matsala za ta warware? Ko kuma da bayyana shi saboda al'umma su san wane ne yake akan sunnan alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, saboda su yi riko da shi, su karɓi addinin su a gurin shi, su san wane ne la akalla ko a iya wannan mas'ala din ya tashi akan hanya, ko a iya wannan mas'ala din su bar shi. Ba a zo a rufe al'amari ba. Wanda yake daidai a ce yana akan daidai, wanda ba daidai ba a ce akan daidai yake. Dan Allah dan Annabi, wannan ya dace da hankali salimi, hankali ingantacce mai hukuntawa, a mai da daidai ba daidai ba, a mai da wanda ya yi aikin daidai da wanda bai aikin daidai ba iri ɗaya, a mai da wanda ya riko da sunnan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wanda ya tashi akan sunnan iri ɗaya?
Na'am, ba zai yi ba.
Wannan wani abu ne kamar yadda wani malami yake cewa insafi Banu Umayya su suka samar da wannan ka'ida din saboda su rufe ayyukan da suka yi, sannan su yi sa hankalin al'ummar musulmi ya daskare, ya kankamo a guri ɗaya.
Na'am, wato ra'ayin riƙau za a gina mutane.
Ya zama kwakwalwar ɗan adam, kwakwalwar malami da ɗalibi ba ta aiki. Kawai sai abin da aka ɗora shi aka gaya misi. Wannan yasa aka ƙara samun wata musiba kubura, aka fito da wani abu wai su sunan shi salafanci. Akwai buƙatar menene? Ka aje kwakwalwarka, ka aje komai, ka kalli menene salafus salihu suka yi, sawa'un abin da salafus salihu suka yi ya dace da zamaninka da muhallinka ko bai dace ba. Ba wani abu sunan shi zamani, ba wani sunan shi muhalli, ba wani abu sunan shi ci gaban zamani. La la la, lazimi ne tunaninka ya zama kana tunani kamar irin tunanin
na salafus salihu. Na'am.
Wannan ba ina so in bayyana duk abin nan hanyoyi da salallakin da aka yi ba, musamman muna so mu bayyana shi yana da buƙatar shiri mai zaman kanshi. Wannan kawai a matsayin misalsalai ne. Tilkal amsal wa ma ya'qiluha So wannan a matsayin misali cewa ba fa malami ɗaya biyu ne aka yi iskaɗin shi ba, wanda a duniyar karatu an san cewa lallai malami ne, amma sakamakon Wannan siyasa ɗin aka waye gari menene?
nadribuha lin-nas illa al-alimun.
An kawar da shi ko an sa katanga tsakanin shi Da al'umma.
shi da al'umma.
Daga ciki akwai Ibnu Uqda, wanda kamar yadda wasu malamai suke cewa daga cikin manya-manyan laifukan shi shine ya rubuta mujalladi 2 kawai kan hanyoyin hadisin Gadir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam ya ce: "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyyun maula, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu." Ko haska mu shi. Qala Ibnu Adi: sahibu ma'rifatin wa hibzin wa taqaddumin fi san'a. رأيت مشايخ بغداد يسيئون الثناء عليه. ثم قوى ابن عدي أمره وقال: لولا أني شرطت أن أذكر كل من تكلم فيه لم أذكره للفضل الذي كان فيه من الفضل والمعرفة. Ibn Adi da ya zo kan sifanta Ibn Uqda yake cewa sahibu ma'arifa, ma'abucin sani ne. Wannan yana nuna sanin shi ba wai ɗan ƙaramin sani yake da shi
ba irin malumma ne hakan ga masu ɗan ƙaramin ilimi ba.
Ya ce wa hibzin, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi kyautar ƙwaƙwalwa ta iya hardace al'amura.
Masha Allah.
Wa taqaddumin, yana da ƙwarewa a abin da ya shafi fanni na ilimin rijal. Wato ba malam kurun ba ne a wannan gurin, ba malam zalla ba ne, lala malami ne da ya ji gishiri a wannan fanni ɗin. Wannan malami na farko da yake siffanta muna Ibnu Uqda. Mu tafi malami na biyu. Yake cewa an Darul Qutni, gashi nan da bulan rubutu. Qala: ajma'a ahlul Kufa annahu lam yura min zaman Ibn Mas'ud ahfaz min Abil Abbas Ibn Uqda. Yake cewa Daru Qutni, wanda yake hafizu ne, yace malaman mutanen Kufa sun yi ijma'i, sun yi ittifaki akan cewa tun lokacin da aka samu tun zamanin Ibn Mas'ud ba a samu wani mutum da yake da ƙwaƙwalwa ta harda ba, yake da kaifin harda irin Abil Abbas Ibn Uqda. Wanda kaga yana da kaifi, yana da ƙwaƙwalwa gurin hadda. Lokacin da zai nakalto ma abu, kwakwalwar shi za ta taimaka mashi gurin nakalto menene ya auku 100% ko kuma menene ya ji ko ya gani 100%.
Zai naƙalto abin da ya faru. Masha Allah.
Wannan daga cikin sifofin shi. Sifar shi ta gaba, قال الخطيب، gashi nan da bulan rubutu، محمد بن عمر العلوي يقول: قال أبي لابن عقدة: بلغني من حفظك ما استكثرته، فكم تحفظ؟ قال: أحفظ بالأسانيد والمتون 250,000 حديث.
Masha Allah.
Yake cewa Muhammad ibn Umar Alawi yake cewa ya ji baban shi, wato Umar Alawi, ya ce ma Ibn Uqda: labari ya tarar da ni akan abin da ya shafi ƙarfin ƙwaƙwalwarka gurin harda, wanda na girman wannan al'amari din, wato ina ganin kamar wani abu ne dai da akwai ban mamaki a ciki.
Sosan gaske.
Ba ni labari, me kake harda cewa ne? Me ka iya harda cewa ne? Sai Ibn Uqda yake ce mai: na hardace hadisi 250,000 da istinadi da matanin shi. Zan kawo mazajen da suka kawo wannan hadisin, sannan in kawo asalin matani din shi.
Matanin hadisin.
Wannan ina da hadisi sama da nawa? 250,000. Wannan babu shakka, babu kokwanto cewa menene? Malami ne.
Malami ne da gaske.
Wanda kuma ya kamata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su amfana da ilimin shi da kuma menene? Ƙarfin kwakwalwar shi. Ku haska muna magana ta gaba. Gashi nan da bulan rubutu: wa qala Abdul Ghani ibn Sa'id: sami'tu Daraqutni yaqulu: Ibn Uqda ya'lamu ma inda nas wala ya'lamu an-nas ma indahu.
Ma Indahum.
Daru Qutni, wanda yake hafizu ne a duniyar hadisi, ya ce Ibn Uqda ya san abin da yake gurin mutane, abin da mutane suke tinƙaho da shi a duniyar karatu. Ibn Uqda ya sha wannan, ya take shi.
Ya san shi. Bawan Allah.
Amma abin da shi Ibn Uqda ya sani, Mutane ba su san shi ba. Me laifin wannan mutumin dan Allah dan Annabi?
Na'am.
Ku bari ku ji iskati na farko. Ku bari ku ji wannan me laifin shi?
Zunubin shi da yasa aka ɓada labari.
Gashi nan da jan rubutu. Wa qala Abu Umar kana ibn Uqda yumli mathalib as-sahaba Aw qala mathalib ash-shaykhayn fataraktu hadithahu.
Tofa. Na'am.
Laifin shi sun ce wai yana faɗin aibobin sahabbai. Au qala, ko an ce lala, yana faɗin aibin khalifa na farko da khalifa na biyu ne. Me wannan magana ya ce fataraktu hadisahu, wannan yasa na yi wurgi da hadisin shi.
Na'am. Wanda ba haka ya kamata yi ba.
Wanda ya kamata a zo a gani wannan masalibin da suke faɗi, Menene ya faɗi?
Sun faru ko ba su faru? Na'am.
Shi ya kage shi ko wani abu ne da ya faru?
Na'am.
Amma la la la, babu. Ya saba ma Alqur'ani ne ko ya saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Alaihi wa alihi wasallam.
La la, kawai laifin shi ɗaya, ya faɗi laifin sahabbai.
Na'am.
Laifin nan da gasken sahabban sun yi ko ba su yi ba, ba maganar bincike. Kawai ya faɗi, akwai buƙatar duk wannan ilimin nashi
Shi kenan a yahe shi, wanda an cutar da al'umma sosai.
Wanda ya kamata a zo a duba me ya faɗi.
Sosai.
Ƙage ko ba ƙage ba ne?
Na'am.
Wannan abin ya auku bai auku ba?
Ko kuma bai auku ba, Na'am.
Wannan kaga bahasi ne na hankali.
Na'am.
Amma wannan yana nuna cewa masu amfani da wannan ka'ida ba wani abu sunan shi girmama hankali a ciki.
Na'am.
Ana so a daskare hankalin al'umma ne. Ba wai al'umma ba, su kansu malamai akwai buƙatar ya zama na sama su waɗanda a sanannu su daskara al'umma menene hankalin malaman da ba a sani ba.
Na'am.
Akwai buƙatar wannan malamin kada ya magana, amma yumli yana imla'i, kaga da a ce ya kawai ya sa abin da ya sani ya ɓoye kayan shi, amma me yasa zai bada labari?
Na'am. Da an zauna. Na'am.
Me yasa zai bada labari?
Wanda ko malam, ai ya kamata mutum ya faɗi abin da ya sani.
Wannan kaga daga cikin malaman da aka yi iskatin su ko aka tuhume su, tuhumar da aka sa katanga tsakanin su da Al'umma, akwai wane ne?
da al'umma. Ibn Uqda, na'am.
Da duk wannan sifofin da malamai suka bashi, amma laifin shi ya faɗi aibin sabi.
Na'am.
Yana da matsala da Alƙur'ani ne? Lala. Tauhidin shi yana da matsala? Lala. Bai yarda da manzon Allah ba? Lala. Ya zagi manzon Allah ne? La la la. Laifin shi kawai a ilimin da Allah ya bashi ya yi imla'i na abin da yake ɗauke da aibobin sahabbai. Akwai buƙatar menene? A aje ilimin shi, a aje abin da ya ruwaita.
Na'am.
Aya Alƙur'ani ce ta bada wannan hukuncin ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Sai dai kame kame, malam.
Na'am.
Wannan malami ne an yi iskatin shi, kuma wannan sunnar da na faɗi ba wai canda ba, har yanzu tana aiki, malam.
Na'am.
Malami duk yadda yake wa addini hidima, yau ya fara magana me ya auku kan ahlul bait, zaka ji an tuhume shi da menene?
Za a ce ya fara zagin sahabbai.
Tuhuma ta kai 313, Malam Mustafa.
Na'am.
Allah zai iyawa za su fitar da shi addinin Musulunci ba tare da an tsaya an saurari me ya faɗi ba, me dalilin shi ba. Wannan yana nuna wani abu ne da ba hankali a ciki.
Sosan gaske.
Wani abu ne da an gina shi akan ƙwaƙwalwa ta daina aiki.
Na'am.
Wannan ina Zahabi ya faɗi, Mizanul I'tidal fi naqd rijal, haska muna sunan littafin Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad Az-Zahabi, ga wafatin shi nan, ta hakikin Sheikh Ali Muhammad Mu'awwad ne da Sheikh Adal Ahmad Abdul Mawjud, bugun Darul Kutub al-Ilmiya ne shekara ta 1995, bugun gurin da aka buga littafin Beirut, juz'i na farko, shafi na 281 zuwa shafi na 282.
Na'am.
Wannan a matsayin buga misali, kamar yadda na faɗi cewa misalai ne muke bugawa.
Na'am.
Wa illa muna so dalla-dalla mu faɗi mi ya auku, siyasar da aka yi a nan yana da buƙatar shiri mai zaman kanshi.
Na'am.
Amma malami na biyu, ku haska mana ibararsu. Ya ce an-Nisa'i al-imamu al-hafizu الثبت شيخ الإسلام ناقد الحديث أبو عبد الرحمن أحمد بن شعيب بن علي بن سنان بن بحر الخراساني النسائي صاحب السنن.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace Nisa'i wani laƙabi yake da shi ya kai Alhafizu Az-Zahabi? Yace al'imamu, limami ne a duniyar karatu.
A duniyan karatu ana kiran shi.
Liman ne.
Na'am.
Shugaba ne.
Alhafizu kuma hafizu ne.
Gangaram ne.
Gangaram ne. Asabtu kuma sabtu ne. Shekul Islam, malamin musulunci ne. Naqidul hadis. Sannan sahibu sunan, ma abuci sunan ne. Wannan kaga duk wata sifa da malami yake da buƙata a duniyar hadisi ya karɓa sunan Malanta a gurin sanin hadisi, Imamun Nasa'i ya ci
Malami. Ya haɗa ta, na'am.
Daga nan Alhafizu Zahabi ya ci gaba da kawo abubuwan da aka faɗa a kan shi, har ya zo cewa an tambayi Imamun Nisa'i, musamman da ya rubuta littafi Al-Khasa'is. Ya rubuta falaloli ne da Imam Ali alaihi salam yake ɓanta da su, wanda ba wani sahabi da yake da irin wannan falalar. Wannan yasa wasu suka ga cewa me yasa zai zo ya rubuta Khasa'isu Amirul Mu'minin Ali alaihi salam? Rubuta wannan yana nuna daga da bayanin falalar sarkin muminai Ali alaihi salam, wanda ya kamata sauran shugabanni su ma ya yi musu irin wannan.
a musu wannan hidima.
So sun ce da bayan wannan, Zahabi ya ce bayan wannan ya yi rubutu akan falalar sahabbai. Amma falalar sahabban khasa'isu ya rubuta ko ba khasa'isu ba, wannan akwai buƙatar a je a bincika.
A tabbatar.
Allah karim. A haska muna da bulan rubutu. Ya ce faƙila lahu, a haska muna gashi nan da bulan rubutu. Faƙila lahu wa ana asma ala tukhrij fada'ila Muawiya?
To fa.
Faqala ayyu shay'in ukhrij hadithu allahumma la tashba batnahu, fasakata as-sa'il. Tunda ya rubuta falalar Ali alaihi salam, shi kuma Muawiya a gida ɗaya yake da Ali alaihi salam, wato dole in an ce Ali alaihi salam a ce Muawiya. Sai wani ya ga, sai ya zo ya ce mai ba za ka rubuta falalar Muawiya ba?
To fa.
Sai Imamun Nisa'i ya ce me zan rubuta? Wai ni ban san yana da wata falala ba, ban san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wani abu akan shi ba, illa manzan Allah ya kira shi ya zo ya yi rubutu, ya ce a gaya ma manzan Allah cin abinci yake ci, manzan Allah ya ce kada Allah ya saka koshi. Me ce ma zan rubuta wannan hadisin zan rubuta. Wato yana so ya gaya ma mai tambaya, ka sani fa wannan mutumin fa baya da falala fa. Wannan kaga laifin Imamun Nisa'i yana da yawa. Ya zo ya khasa'isu, ba wai kawai fada'ilu yayi ba, la, khasa'is Abu keɓantattun falalolin da Ali alaihi salam Kawai yake da irinsu.
Khasa'is yayi. shi kaɗai yake da su. Na'am. Kenan Ya aka makala kenan ya bambanta shi da sauran.
Banda shi ba wani mai irinsu. Kuma ya tattara Ya bambanta shi da saura. Wannan yana nuna la a mahangar shi waɗannan musamman falalolin da ya kawo lazimi ne Ali alaihi salam ya fi kowa. Lazimi ne ya fi kowa. Wannan in ya ce Ali alaihi salam ya fi kowa, ba wai kawai dan Shi'a ba ne, rafidi ne, ba rafidi ne mala a mahangar su. Kaga laifin shi azimin ne. Sannan ya zo ya nuna cewa menene uban gidansu bai da falala.
Lalle yaƙi ne babba ya fara.
Illa la ashba Allahu batna.
Yaƙi ne babba ya fara. To akar makala da yake
Imamu Zahabi ya ci gaba da cewa. Ban san za mu je hutu ne.
Da yake ana ce mana lokacin hutu yayi.
Allah karim, mun canya minti 30 ɗin da sauri ba insha Allah.
To insha Allah malam, muka dawo sai mu ji mai Imamun Nasa'i ya faɗi insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri namu na Mu Leƙa Mu Gani ya ƙayatar kuma ya amfanar. A ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo malam zai ɗora daga inda ya tsaya. A kasance tare da mu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a da Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗar ka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali. Ali.
Yau maganin Rabu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda zana.
To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan dai ba a manta ba, wannan shiri ne namu na Muleka Mu Gani. Akan makalla kuna yi mana shinkiɗa kuma kuna buga misali. Bismillah ku.
To, al'imam ko mu ce Alhafiz al-Zahabi ya ci gaba da magana akan Imamun Nisa'i, a haska muna gashi nan da bula rubutu.
Na'am.
Walam yakun ahadun fi ra'si 300 ahfaza min an-nisa'i wa huwa ahdhaqu bil hadithi wa ilalihi wa rijalihi min Muslim wa min Abi Dawud wa min Abi Isa wa huwa jarun fi madmar Bukhari wa Abi Zur'a, illa anna fihi qalila tashayyu'in وانحراف عن خصوم الإمام علي كمعاوية وعمر، والله يسامحه.
Tofa. Bukhari. Tofa. Allah.
Alhafiz al-Zahabi ya ce bari in taƙaice muku magana, ba a samu wani mutum ba a kan shekara ta 300 wanda ya kai Imamun Nisa'i har da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Mutum ne menene mai ƙwaƙwalwa.
Mai ƙwaƙwalwa.
Wallahi malaman nan da ake iskati kowannen su menene an yi shaida da kwakwalwar shi tana aiki, Malam Mustapha.
Kuma su ya kamata a yi a ce ko an riƙe.
Ya ce ba a samu wani mutum ɗaya ba a wata shekara a saman shekara abin nan a kan shekara ta 300 wanda ya kai Imamun Nisa'i ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ya ce bal hazaƙa ta hadisi da sanin illolin shi da mazajen shi, Imamun Nisa'i ya wuce Muslim,
Tofa.
ya wuce Abu Dawuda, ya wuce Tirmizi, bal yana a sahu ɗaya ne da wane ne? Imamul Bukhari, malam.
Da shi da Malam Bukhari. Na'am.
Da menene? Abi Zur'a. Me laifin Imamun Nisa'i kuka mai da shi gefe? Ya ce illa anna fihi qalila tashayyu'in.
Waton kalila ne ma.
Akwai shi an ci tattare da shi.
Na'am.
Wani hirafin ba wai kawai shi an ci ba ne, lalala, yana gaba da mai gaba da Ali alaihi salam.
Tofa.
Imamun Nasa'i yana son ya ce tunda manzon Allah ya ce mana ba mai san Ali sai mumini, ba mai kin Ali sai munafiki, duk wanda ya gaba da Ali akwai buƙatar ya zama abokin gaba na.
Sosan gaske.
Saboda kaɗan ba daidai yake ba.
Wato shi maganar manzon Allah ya bi ita yasa aka kore shi.
Malam, ai duk wanda ya kalli waɗannan hadisan da ya tattara akan khasa'is ɗin Amirul Mu'minina, lazimi ne ya zama haka, malam. Wa illa in bai zama haka ba, ya rubuta khasa'isu Amirul Mu'minina bai da ma'ana.
Bai da fa'ida. Na'am.
Wannan yana nuna ba a hafazu ba ne, kwakwalwar shi ba ta aiki, malam.
Na'am.
Ba ta aiki. Ya ce matsalar shi akwai shi an ci kaɗan tattare da shi.
Na'am.
Sannan yana gaba da mai gaba da Ali alaihi salam.
Na'am.
Ya ce kamar Mu'awiya da Amru, wallahu ya sami huhu, Allah ya gafarta mishi.
Wayo, shi kenan bai gaba da su.
Walau wannan laifin shi.
Na'am.
Wannan ka tattare laifin shi guda nawa ne?
Na'am.
Guda biyu. Qalilu tashayyu'i shine bayanin falalolin Ahlul Baiti alaihi musallam.
Mujarradin faɗin falalan Ahlul Baiti ya bashi shi'anci.
Ya bashi shi.
Na'am.
Inhirafin shi shine menene? Gaba da mai gaba da Ali alaihi salam.
Yayyen shi da maƙiya. Na'am. To akar makalla, da yake sun ce abin nan ahli sunna ne. To ga kuma wani ya riƙe sunnan kuma gashi an kore shi.
Wallahi malam, shi yasa akwai malaman da suka ba kansu aikin yin bahasi, kuma zuwa wani gwargwado sun yi aiki, shine ƙoƙarin bambance ahli sunna da salafiyya.
Na'am. Na'am.
Wani malami ne da wani ma'auni ne mutum yake zama ahli sunna?
Na'am.
Illa kawai yanzu da ya zama cewa kafafen yada labarai da sautuka da buga littafai, in ka shiga ma ko intanet ka shiga ka buga littafi, mafi yawa ko dai ka ga asali na basalafe ne ko basalafe ta hakikin ko su suke ɗaukar nauyin shi. Sai suka mirge, suka juya menene ka'idoji.
Sosan gaske. Na'am.
Sai ya zama akan asasin tunaninsu da lissafinsu suke hukunta malamai.
Na'am.
Wanda in ka zo ka baje malamin a duniyar karatu, za ka ga cewa da gaske malami ne da malaman suna alfahari da kasancewar shi. Amma da ya zama cewa sun samu mutane a kwakwalensu ƙiyayya da shi an ci, duk wani malami da suka ga ya zo da wani abu wanda suna so su sa katanga tsakanin shi da al'umma, sai su jefe shi da sunan shi'a.
Na'am. Suna jifan shi da ita shi kenan.
Shi kenan malam. Malam, shi an nan zuwa suka yi suka kasa shi kala kashi kashi, suka ce dan shi'a shi ne wanda mujarradin yana son Ali alaihi salam ya zama dan shi'a.
Na'am. Tofa.
Haka Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya ce, idan ya ce Ali alaihi salam ya fi saura, Wannan rafidi ne.
Tofa.
Wannan ba rafidi ne.
Tofa.
Wala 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 da haka suka zo suka yi ta kasa shi. In kuma ya zama cewa kila wala Allah shi yana faɗin miya auku a tsakanin sahabbai, wala La la la, wannan shi gullat ne wannan.
To za a ce mai munharif. Tofa, ai shi ya wuce ka'ida ma, Ya huta.
Gali ne malam. Allah la maulana, in ya zama cewa ba wai kawai gullat bane, kila yana cewa la wane da wane sun yi kuskure, ba daidai suka yi ba, su ce ya fita addinin musulunci, maulana, jinin shi ya halatta, zai da mishi haddi. Wassalamu alaikum. Me yasa wannan ka'idar ka Ali alaihi salam kawai take aiki?
Na'am.
Idan ka'ida ce ta game gari, ya kamata sauran sahabbai a zo a daura.
Na'am, in dai kamar da gaske sahabban suke karewa ko, to ya kamata Ali ma kulli sa cikin sahabbai.
Ya kamata a ɗaura.
To duk wanda ya yi ma Ali ka'idan da aka ɗabbaka ma dan shi'a, shi ma a ɗabbaka mai.
La la la, wala Ibnu Hajar al-Asqalani cewa masu gaba da kiyayya da Ali, karɓar hadisin shi ya fi dacewa saboda su ma'abuta gaskiya ne.
Na'am. Ya
Illa kawai sun yi kuskure ne a gaba da Ali saboda wata shubha da suka samu, ko saboda Ali alaihi salam ya kashe musu wani ɗan uwa, ko wani ɗan uwansu da yaƙi da Ali ya mutu. Malan, ba wai kawai a zo a ɗabbaka ka'ida iri ɗaya ba, lalala, akasawa akai. Mai san ahlul baiti da faɗin falalarsu da faɗin abin da aka yi musu, an soke shi. Mai zagin su, mai nakasa falalarsu, an ce ma abuci gaskiya ne. Kuma wannan abin ne za ka ji salafawa masu hardace al'amura, kamar yadda kasa yake hardace maganar mutum, suna maimaitawa: 'yan shi'a makaryata ne, amma na wasu suna da gaskiya, illa kawai matsalar su ƙiyayya da ahlul baiti. Wa wa wa. Sun manta da manzon Allah ya ce ba mai son Ali sai Ba mai kin shi sai munafiki.
Sai mu'mini, na'am.
La aƙalla kun ce muminin nan mai son Ali ya kauce, ya aka yi munafiki ya zama ma'abuci gaskiya? La aƙalla ku aje mumini, ku ce zai iya yiwa wani ya so Ali ya wuce gona da iri, la mushkila, shi kuma munafiki fa.
Wanda kuma shi ya kamata a ji tsoro.
La aƙalla dai wannan ihtimalin ku cewa muminan nan ku zo ku kasa su, akwai muminin da ya so Ali ya wuce gona da iri, akwai madaidaici wanda ya wuce gona da iri, ko aje shi.
Aje shi.
Amma ya aka yi munafiki ya zo ya zama mutumin kirki? Aka aje mumini, aka ɗauki munafiki.
Na'am.
Suka jirkita ka'idojin karatu. Wannan kuma shine abin da yasa ba sa so a yi magana.
Tofa.
Mutum na fara magana za su jefe shi da duk abin da suka ga dama. Kana fara magana, kafa amma shajara bainahu wa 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 wa, ai ta wannan ya je hadda akhlaqu maulana, wannan ya tattaro wasu ka'idoji na kyakkyawan ɗabi'u ya ce akan asasin su, wanda yake nuna man ka kalli zantukan su ba su da wani dalili mai ƙarfi. Na ce ma al'umma ku yi shiru, face kawai suna so kada kwakwalen al'umma su yi aiki, ba sa so al'umma su taɓa sanin menene ya auku. Wa illa dan Allah dan annabi, me yasa ake jin tsoro a san me ya faru? Dan Allah. Kun zo kun ce mutanen nan bayin Allah ne.
Su san gaske. Na'am.
Kun ce duka yan Allah, kun ce bayin Allah ne, kun ce ma a abi su, kun ce a ce kaza, a yi kaza, a yi kaza. Eh maulana, za a yi ka bi bawan Allah da baka san tarihin shi ba?
Ya kamata a karanta tarihi ko da a koyi ma da su.
Eh, saboda kai koyi da shi.
Na'am.
Eh, an zo an ce karka karanta, ko kuma in zaka karanta iya guri kaza zaka karanta, abin da guri kaza. Eh, abin da ya auku daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza kar ku karanta shi, ba wai ka karanta ba, a batar da shi ma. Wannan wani irin amana ce?
Na'am.
Wace irin amana ce ta ilimi? Kuma wallahi tallahi, kamar yadda na faɗa, wallahi da sun bari an baje koli da rudani da saɓani da katangar da aka sa tsakanin al'umman musulmi, wallahi da tuni an cire ta.
Sosai, da al'amura sun warware da yawa.
Mu musulmai ne da muka yi imani da Allah, muke so mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alihi.
Kowane mutum ne alal itlaq, kowane ne, mukamin shi da darajar shi yana da alaka da ya yake mu'amala da manzon Allah, ya yake bin manzon Allah, ya yake hakaito mana sunnan manzon Allah.
Ya ɗa'an shi ya na'am.
Wannan ne ba sa so a yi, ba sa so a tantance, a gane wane ne mai nakalta sunan manzon Allah ta hakika ne, wane ne ya kirkiri wani abu da sunan addini aka ɗora al'ummar musulmi akai.
Wanda ba addini ne ba. Na'am.
Wa illa idan dukansu sun kawo sunan manzon Allah, sun yi bayanin ta ne, ba wanda ya kirkiri wani abu, ku bari al'umma su bincika mana. Me kuke jin tsoro ne?
Na'am.
Me kuke jin tsoro? Ku bari su bincika mana. Amma shi kan shi a hana binciken, a tsaurara matakai, malam, wannan abubuwan da suka auku waɗanda matuƙar al'ummar musulmi suka san su.
Yana nuna cewa akwai
Akwai mutanen da aka ɗora su akan ganin girman su, alhali ba su da girma. Akwai mutanen da aka ce ba su da daraja, wulakantattu ne, alhali su ne ma'abuta girma.
Su ne masu.
Ba a so al'umma su san wannan. Ana karka daɗa karka ƙara, shi ne waƙe. Malami na gaba, malam, a ina ya faɗi?
Na'am.
Siyarwa Alamin Nubala, marubucin littafin al'imam Shamsuddin Az-Zahabi, wafatin shiga shi nan, bugu na 9, shekara ta 1413, wanda dai da 1993, bugun mu'assasar Risala ne, Beirut, Juz'i na 14, shafi na 125 wanda zuwa shafi na 133. Wannan malami na biyu wanda malamai da ɗalibai a duniya suna sun san wane ne Imamun Nasa'i.
Na'am.
Malami na gaba, Malam Mustapha,
Akramakallah.
Shine Alhakim An-Naishaburi.
Tofa.
Wane ne Hakimu Zahabi? Ya ce Muhammad ibn Abdullah An-Naisaburi Alhakim Abu Abdullah Alhafiz
صاحب التصنيف.
صاحب التصانيف.
Na'am.
إمام صدوق.
Na'am.
لكنه يصحح في مستدركه أحاديث ساقطة.
Na'am.
ويكثر من ذلك، فما أدري هل خفيت عليه، فما هو ممن يجهل ذلك.
Tofa.
وإن علم فهذه خيانة عظيمة.
Na'am.
ثم هو شيعي مشهور بذلك من غير تعرض للشيخين.
Na'am. Na'am.
وقد قال ابن طاهر: سألت أبا إسماعيل عبد الله الأنصاري عن الحاكم أبي عبد الله.
الأنصاري. نعم.
فقال: إمام في الحديث رافضي خبيث.
Na'am.
قلت: والله يحب الإنصاف، ما الرجل برافضي بل شيعي فقط.
فقط.
الحاكم النيشابوري، الحافظ الذهبي يتشي حاكم النيشابوري shine Muhammad ɗan Abdullah bana sai mutumin Naisabur ne.
Na'am.
Hakimu ne, Abu Abdullah ne, hafizu ne, ma'abucin rubuce-rubuce ne, shugaba ne kuma amintacce, yana da gaskiya.
Na'am. Na'am, waɗannan siffofi duk an bashi su.
Wannan nashi ne.
Na'am.
Ya ce me laifin shi? Ya ce lakin naku sai dai shi a cikin mustadrak ɗin shi yana inganta hadisan da suke saƙiɗa ne.
Na'am.
Hadisai ne da ba a la'akari da su a duniyar karatu.
Na'am.
Amma Alhakim Annaishaburi sai ya zo a cikin mustadrak ya inganta su.
Tofa.
Wa yukthiru min zalika, yana yawaita yin haka.
Na'am, wala Allah hadisan wata siyasa ta sa.
Lala, siyasa ce mana, siyasa ce mana.
Na'am.
Ai babba da za mu faɗi nan gaba wala Allah ko kuma mu yi ishara, amma bari mu faɗi menene shi Alhafizu Zahabi ya faɗi.
Ya faɗa mishi.
Ya ce fa ma adari, ku kalli ibara shi, ban sani ba waɗannan hadisan sun ɓoye ma hakimin Naishaburi ne, bai san cewa saƙitsa ba ne.
Na'am.
Ya ce fama huwa mimman ya jahalu zalika.
Na'am.
Baya daga cikin waɗanda za a ce wai bai san da wannan ba.
Cewa ba su Na'am, kinan ala ilmin yayi abin.
Ala ilmin yayi.
Na'am.
La aƙalla ya kamata Alhafiz Az-Zahabi ya tsaya yayi tunani cewa wannan mutumin me yasa ya dage ya inganta waɗannan hadisan?
Na'am. Na'am. Sosai.
Zai yi akwai wani dalilai da suka iso a hannun shi da ba su iso hannunmu ba.
Na'am.
Allah la la la, wannan kaga ana magana hankali.
Sosan gaske.
Menene ya ce? Wa in alima, in ya san da haka ko, fa hadhihi khiyanatun azima, wannan ya cuci al'umma, babbar cuta yi ma al'umma musulmi.
Na'am.
Sai ku so Alhafiz Az-Zahabi da kuka ce a batar da abin da ya auku a tarihin al'ummar musulmi, wannan ba sunan shi khiyana ba, wannan sunan shi kun yi ma addinin musulunci kida ba.
Tofa.
Ba sunan shi khiyana ba. Shi Zahabi ya faɗi waɗanda ma muke da su, abubuwan da suka auku ya kamata a batar da su. Ya faɗi, ya ce sauran duk mutumin da ba malami ba kar a bari ya san me ya faru. Malaman masu ma, duk malamin da bai ji gishiri ba kuma ba zai ba zai wasa bai istighfari ba, shi ba kada ya karanta malam.
Kada a bar shi.
Wannan ba khiyana ba ce.
Tofa.
Sai Alhafiz, sai Alhakimin Naishaburi, saboda ya kawo hadisan falala ahlul baiti, daga cikin babban laifin shi ya kawo hadisin da yake nuna a cikin wannan halitta din in ba Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba wani da ya kai mukamin Ali alaihi salam. A daina magana sahabbai, min al awwalina wal akhirina, in ka cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba wanda ya kai Ali. Hadisi ne kuma shi Alhafiz Az-Zahabi ya yarda hadisin ya inganta.
Tofa.
Amma shi bai fita addinin musulunci ba.
Amma shi da ya ruwaito kuma shi
Allah hakimu ya fita saboda yana inganta hadisai menene? Saƙita.
Na'am.
Eh wallahi maulana, kaga ba wai kaga in ana cewa mutumin da ya ce Imam Ali alaihi salam ya fi khalifa Abubakar da Umar da Usmanu ya zama rafidiyun khabisun. Wallahi hakimu shi ya ce ba wai khalifa Abubakar da Umar ba, lala, min al awwalina wal akhirina, ba wanda ya kai Ali alaihi salam aka kira al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wallahi wannan kaga a bisa ɗabi'a ya kamata ya wuce rafidi khabis, maulana.
Kuma ya kamata ya wuce khabis gaskiya.
Ya ce summa huwa shi'iyyun.
To fa.
Ya ce sannan shi dan shi'a ne mashahurun bizalika, sananne ne a duniyar karatu. Ka ce sananne ne a duniyar salafiya ba, ku da kuka mai da shi dan shi'a. Wa illa aje a tambayi ahlus sunna, alhakimin Naishaburi dan shi'a ne, za su ce lala, malamin sunna ne.
Sosan gaske.
Malamin sunna ne, amma min gaira ta'arrudan li shaykhaini. Dan shi'a ne amma baya yin magana akan Khalifa Abubakar da Khalifa Umar.
Na'am.
Wa qad qala Ibn Tahir, Ibn Tahir ya ce na tambayi Aba Isma'il Abdullah al-Ansari an al-Hakim, ya ce imamun fil hadisi, ka sani limami ne, shugaba ne indai ana magana ilimin Yace rafidiyun khabisun, amma ka sani barafide ne, ko barafide menene mummuna kazanta.
duniyan hadisi. Na'am.
Wannan ya wuce gona da iri a rafidanci. Wala maulana kara mishi abu da shi rafidiyun khabisun a gurin ku wanda ya ce Ali alaihi salam ya fi Khalifa Abubakar da Umar. Wallahi Hakimu ya wuce nan wallahi, cewa min al-awwalina wal akhirin maulana.
to shi ya ma wuce haka. Kenan in ba akwai gaba da haka nan.
Wallahi ya wuce gullat malam, ya wuce gullat.
Tofa.
Qultu, sai Zahabi yake ce Allahu yuhibbul insafa, Allah yana son ayi adalci.
Yanzu ya sassato.
Wani insafi za ka yi mishi? Yace bar rajulu bir rafidi, ba rafidi ba ne, bal menene shi faqat mu lamin shi dan shi'a ne. Wala dole ya mishi wannan gyaran. Wa illa shi ma al-Hafiz az-Zahabi dole ya zama menene, ya wuce rafidiyun khabis. Saboda zuwa yayi bahasi ya tattara hanyoyin wannan hadisu tsairi din wanda alhakimin Naishaburi ya inganta, wanda kuma lazimi in aka yadda da ingantin shi dole a yarda da cewa banda alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba wani mai mukamin da ya kai Ali alaihi salam. Wannan yasa akwai buƙatar ta halin ko kaka duk wani mutumin da yake magana Ali da nuna fifikon Ali da bayanin me aka yi musu a yi iskatin shi, malam Musa. Saboda haka yanzu kana magana hakimu ya inganta, sai su ce ma ai shi iyun mashhurun bi zalika.
Shikenan kan kusu.
Shikenan malam, Wallahi maulana, shikenan sai ka ga mutum ya kama bakin shi, shikenan magana alhakimin Naishaburi menene?
Ba hujja ba ce, dan shi'a ne.
Dan shi'a.
Sanda su kuma ahli sunna su sun yadda cewa ai shi
Alhakimu shi na alfahari da zaman shi dan sunna malam. Kuma wannan yasa shi kanshi shi an cin salafiya ma'anoni suka zo suka ba shi a ma'ana, suka ba shi a ma'anar da ba wani a duniyar karatu da yake ba da wannan ma'anar. Me yasa suka zo suka buɗe ma'anar shi'a, suka ba ta ma'anoni masu yawa? Saboda duk wani malamin da ya saba ma koyarwar Banu Umayya bai gino akan salafanci ba, su tura shi a ciki. Wannan yasa suka samu ci gaba, aka waye gari shedanu a wannan zamanin da sunan malanta har manya-manyan salafiya da kowa ya zan cewa salafa ne suka rinka fitar da su Salafiya har da Zahabi din sun ce har da Zahabi din ya zo ya yi magana kan Muawiya, bai ce mai radiyallahu anhu ba, ya wuce.
Suka hudda su. Har Malam Zahabi
Me yasa zai ce ma wannan rashin mutunci ne? Wawa suka hau kan Zahabi din. Wallahi wanda yanda yake yin magabata haka suka hau kan shi.
Na'am, ka ku ga akramaka Allah an kori an kori Zahabi daga salafiya.
Haka suka hau kan shi malam. Wallahi malam, shi ma ya zama dan shi malam. Ai maulana duk su kawo mana su. Ai mu ba ma kora malam. A ga inda mutum malami ne kuma abin da ya faɗi, sai dai muna da jur'a da bajintar gyaran fuska. Malami kowane ne in ya faɗi magana da ba daidai ba, za a ce malam tare da darajar shi da karamar shi, amma a nan gurin wannan mas'alar ya kuskure.
Sosan gaske. A nan wannan gurin
Wannan kuma yan uwa masu kallon mu, abin da ake koya ma ɗalibi tun a ranar farko da ya shiga duniyar karatu a makaranta Ahlul Baiti alaihi salam, za a fara tarbiyyantar da shi cewa kana da yanci.
Ahlul Baiti alaihimus salam. Sosai.
Shi yasa muke faɗi, malamanmu ko da yaushe suna faɗi, ajin da malami zai zo ya yi magana ya tafi babu a ba A'a.
Ba wanda zai mai ishkal.
Wannan ba gurin karatu ba ne. Wannan kuma mun faɗi, mu ba alfahari muke yi ba. Haka aka gina mu, muna so a yi mana naƙadi, a yi mana gyaran fuska. Mu ba a koya mana ba mu zo mu faɗi magana a cewa ne ya faɗi magana Allahu akbar ya wuce.
Ai, malam ya ce shi kenan.
La la la, wallahi malam, mu ba ma san haka. Alhaqu wal insafu, kuma ba mujamala nake yi ba. Saboda haƙiƙa da gaskiya ba ta bayyana matuƙar ba a gyaran fuska.
Sosan gaske.
Sannan wani lokaci gurin gyaran fuskan mutum ne zai gano me kake nufi. Wani lokaci zai ɗauka ya gane, amma lokacin da ya zo ya ce abu Kaza ba kaza ba ne, ya gyaran fuska.
Sosan gaske. Amma dai bai gane ba.
Daga wannan gyaran fuska menene?
Na'am.
Karatun zai fita.
Sosan gaske.
Zai bayyana.
Kuma kai zaka iya fahimtar cewa shin masu biyanka suna gane karatun da kake ko ba su gane?
Wallahi Malam Mustapha, bare ma mu a nan gurin akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu faɗi muka ki faɗi. Wanda in aka yi iskali da gyaran fuska, wannan zai ba mu damar mu faɗi abin da muke so mu faɗi. Wannan ba mujamala ba ne, ba cika baki. Wanda ya kamata a ce menene su zai zama suna da wannan bajinta ɗin.
Sosan gaske.
Suna da wannan bajinta.
Kawai sai dai kura koran maluma suke kawai sai dai su
Kawai sai a kori mutum malam, kawai sai a kore shi. Wannan yana nuna ka kasa a duniyar karatu.
Sosan gaske.
Kasawa ce wannan. Shi kanshi abin da ya auku tsakanin magabatan sun kasa nema mishi mafita ne. Suka ce kar ku yi magana, kar a bari su sani, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza.
Wanda ko ya kamata a samo mishi mahita ne.
Wallahi maulana, bari ka za mu kawo zantukansu wanda za ka ga ba basira a cikin cewa kar a yi bincike, saboda ba warware matsala ba ce. Kashe tunanin al'ummar musulmi ne. Allah subhanahu wa ta'ala haka kawai ya zo ya ba mu labarin annabawa da mai daɗi da marar daɗi. Aka zo aka samu Suratul Yusuf. Suratul Yusuf ta zo ta ba mu labarin abin da ya auku.
Har ƙarshe fa, a ƙarshen sura ma Allah ya ce ma kana hadisan yuftara walakin tasdiq allazi bayna yadayhi.
Da mai daɗi da marar daɗi. Me yasa Allah ya ba da wannan labarin? Aka ce labarin annabawa da abin da ya auku tsakanin sahabban sauran annabawa duka karanta ba matsala ba ne, amma na manzon Allah an sa jallayi an ta. Kuma dole ka karɓi addini a gurin su, kuma dole ka yi riko da salafu salihu, kuma dole ka yi koyi da su, amma kar ka karanta tarihin su. In ma za ka karanta, kar ka kuskura ka karanta marar daɗi. Kana zuwa gurin marar daɗi, ka ja birki.
A ce wuce, wuce, Wuce.
Malam, wuce, wuce, baka gan shi ba. Ce insha Allah ban gani ba, ka wuce wannan. Wallahi Allah malam, wallahi.
Wato mala, da gaske al'umma an zalunce su.
Wala an zalunce su, an zalunce su, An zalunce su malam.
al'umma sosai.
A ina wannan Alhafiz Az-Zahabi yayi wannan tarifi din akan Alhakim an-Naisaburi wa haska mana littafin feshin shi Mizan al-I'tidal fi naqd rijal Shamsuddin Az-Zahabi, wafatin shiga shi ta hakiki Sheikh Ali Muhammad Mu'awwad da Sheikh Adil Ahmad. Wannan littafin dai da muka haska, juz'i na 6, shafi na 216. Malam Mustapha, za mu iya wadatuwa da wannan, musamman da muka ce mukaddima ce, ba bahasin mu ba ne wannan, kawai mun buga misalsalai ne, tilkal amsal.
Nadribu halin nas.
Amma abin ka'idar su ta uku shine kafa amma shajar bainahum. Kada kuskura ku yi magana.
Na'am, kafa amma shajarar nan ban san ba ko lokaci bai wuce minti 5 ko haka.
La mushkila, a haska muna ibarar Zahabi, gashi nan da jan rubutu. Yace bal yutwa wala yurwa kama taqarrara anil kaffi an kathira mimma shajara baina sahaba wa qitalihim. Yace radiyallahu anhum ajma'in.
Tofa.
وما زال يمر بنا ذلك في الدواوين والكتب والأجزاء، ولكن أكثر ذلك منقطع وضعيف وبعضه كذب. وهذا فيما بأيدينا وبين علمائنا. فينبغي طيه وإخفاؤه بل إعدامه لتصفو القلوب وتتوفر على حب الصحابة والترضي عنه، وكتمان ذلك متعين عن العامة وأحد العلماء، وقد يرخص في مطالعة ذلك خلوة للعالم المنصف العري من الهوى، بشرط أن يستغفر لهم كما علمنا الله تعالى حيث يقول: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Alhafiz Az-Zahabi yake cewa irin waɗannan abubuwan da suka auku tsakanin sahabbai, bal yutsawa, za a nan naɗe su ne malam.
A naɗe wannan takardar.
Allah Na naɗe tabar masa ai malam wuce. Wala yurwa, ba a ruwaita su. Ana so a gaya ma mutum ya faru ne, ana so ya san haƙiƙanin abin da yake a kai na manzan Allah ne ko sarakuna suka ƙirƙire shi. La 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 la, ba a so ya sani, ba a ruwaita mishi. Wannan dan Allah dan Annabi, in kana so kai bahasi kan zaluncin da aka yi ma Ahlul Baiti, kana tsammanin wani abu ne kawai da zaka je a Bukhari da Muslim ka gan shi a ƙarara?
Ba za a Ba za a same shi.
Ya ce kamar yadda ya tabbata menene kaffu, a kame baki daga yawan abin da ya auku tsakanin sahabbai da yaƙoƙin da suka yi. Ya ce wa ma zala Tare da duk wannan ka'idar da suka sa, malamai sun yi aiki da ita ce lalala an ka kalli littattafai da rubuce-rubuce, wala waɗannan abubuwan suna nan birjik a cikin littattafai.
Tunda ka'idan manzon Allah ya sata ko kuma waɗansu mutane suka sata.
Haka da ka'idar Allah da annabi ce, malaman ne ya kamata su yi aiki da ita, amma tare da wannan ka'idar littattafai cike suke da wannan matsala din.
Na'am. Sosan gaske.
Ya ce walakin me ra'ayinka Zahabi? Ya ce mafi yawan su mun qad'un wa da'ifun, isnadin su mai rauni ne, wasu ba su da menene cikakken isnadi, ba su daga ciki ƙarya ne.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, lokacin da ya zama haka ne, me yasa ba za ku zo ku tace ba?
Sosai.
Ku faɗi na gaskiya ɗin, ƙarya ɗin da da'ifi ɗin da mun ɗin a wurga shi gefe.
A jaye shi ganga.
Amma lokacin da kuka ce kar a bincika, lokacin da mai bincike ya tashi bincike ba lallai ba da ƙarya ɗin da mun ɗin da da'ifin, to so sai ya ga al'ummar musulmi.
Sosai. Duka zai haɗa fa. Sosan gaske.
Ba zai yi ku yi ta babaro da wannan makamin ba na kafu malan, ba zai yi ba. Ku zo ku faɗi me ya auku.
Na'am. Na'am.
Da bahasi suka yi da tuna an warware matsala, an gano wanne ne ƙarya, an gano mun ɗin, an gano da ifi ɗin. Amma sun yi sun ce lalala. Ya ce wannan abin da yake a hannunmu yake a gurin malamai. Ya ce bal me mafita? Ka wari ka ji girmama hankali, ka ji kwakwalwar shi, wai hafizu ne. Ya ce fa yan bage ɗagihu, ya kamata a naɗe shi, wa ikhfa'u, a ɓoye shi.
Wanda ba shine mafita ba.
Shi ne mafita. Bal idamuhu, a batar da shi. Me yasa za a yi wannan? Allah da manzon Allah suka ce. Ya ce lala litasfuwal qulubu, saboda zukata su yi haske.
Na'am.
Wallahi da in suka gano addinin su na gaske, zukatan su menene zai zama cewa menene ba su yi haske ba. Wata tawaffar ala hubbi sahaba, saboda su gina kan sahabbai.
Sosai.
In aka buɗe wannan bahasin za su so sahabbai? Ba za su so ba.
La, ba za su so su ba.
Wallahi sai dai su so bayin Allah daga cikinsu. Za su zo su raba sahabban, su ce akwai bayin Allah, akwai waɗanda ba bayin Allah ba.
Sosai.
Ku kuma su hafizu mi kuke so su yi? Kuna so su zo su ce radiyallahu anhum ajma'in.
A gama gaba ɗaya.
Amma in kuka bari suka karanta tarihi za su faɗi haka? La la la.
Ba za su faɗi ba.
Za su zo su ce wannan bawan Allah ne, wannan imani bai shiga zuciyar shi ba, wannan yana zagin manzon Allah, wannan yayi ma manzon Allah ƙarya, wannan ya ci mutuncin manzon Allah, wannan yayi kaza, wannan ya kirkiri kaza, wannan ya kirkiri kaza. Abinda ba a so ai, ana so gabaki ɗaya mumini da munafiki, bawan Allah da mai dama dama da kowa da kowa a rufe, ai musu hukunci ɗaya.
Wanda kuma akar makalla ba adalci ya kamata amma manzan Allah da addinin shi.
Malakum kaifa tahkumun. Wannan wani irin hankali ne? Wani irin hankali ne ka ce wai ko dole a yi musu hukunci iri ɗaya?
Sosai.
Me yasa? Saboda a so su. Wata raddi anhu, a ce musu radiyallahu anhu.
Na'am.
Wa kitmanu zalika, a ɓoye ma al'umma, duk wanda ba malami ba bai iya shiga littafi ya karanta da larabci ba, Zahabi ya ce haramun ne ya san abin da ya auku. Ya ake so? Kawai a zo a ce mai malam ba abin da ya auku.
Shikenan shi haƙuri.
Kawai ka ce radiyallahu anhu ajma'in, kawai ka ce musu bayan Allah kana son su, duk wanda ya magana kaza ne, ya ƙone gidan shi, wa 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 ila ikral qa'ima. Wajibi ne ya ce a ɓoye mishi wa ahadil ulama da ɗaiɗaikun malamai.
Na'am.
Ba ma wai awamun nasu ba, har da malam, wallahi malam mai karanta shi kashi wajibi ne a hana ya karanta malam.
Har da waɗansu. To fa.
Ban san ko na cinye lokaci ba.
Allah akwai sauran malam.
Ya ce wa qad yurakhasu fi mutala'ati zalika.
Na'am.
Wannan yake nuna ma ba Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne. Ya ce amma za a iya ba da dama wani ya yi mutala'a khalwatan, amma wani iri malami munsifi wanda baya da son rai.
Na'am. To fa. A ɓoye. Na'am. To fa. Na'am.
Dan Allah dan annabi, idan wannan ne kanun da ka'ida, dan Allah dan annabi, me yasa ake jin tsoro a yi bahasi?
Na'am.
Amma shi malamin da yake nufi a nan munsifi ba da ma'anan malami insafi wanda shi abin da ya dame shi sunnar Manzon Allah ba, la la la, wanda shi abin da ya dame shi me muke akai, me muka gada, me ake so mu tafi, ya yi ƙoƙari ya nemo dalili ko ya kai 313 saboda ya nuna abin da aka menene daidai ne.
Na'am. Na'am. Ya kare wannan. Na'am.
Wani ya zo ya ce ma manzon Allah ba ka yi daidai ba, a ce Allahu akbar, wannan yana son al'umma, ya hango abin da manzon Allah bai hango ba, da bai yi kaza ba da kaza ne, da al'umma ta shiga yanayi.
Aiwa. Na'am. Da al'umma ta shiga wani yanayi.
Amma sakamakon haka Allahu akbar, Allah ya ji kanshi, shine magabata suna da tunanin nesa. Wannan sai a ce wannan munsifi ne. Amma me yake? Yana sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Amma yana zuwa ya ce lalle wani a nan yayi kuskure, shikenan yanzu za a ce ya faɗi aibin sahabi, ya fita addinin musulunci, rafidiyun khabisun ko shi'iyyun faqat maulana ko menene ghalin fi rabb maulana.
To shikenan magana ta koma sabuwa. Wa ma ila zalika. Na'am.
Ya ce shi ma wannan bai sharɗi, mun sha za mu same shi sharaɗi. Ya da sharaɗin in ya karanta ya ga masu laifi a ciki ya ce Allah ya gafarta musu.
To fa.
Zahabi ina ka samu wannan? Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya koya mana wannan.
Ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya kammala wannan ayar, daga can ya shiga ya kawo wasu lissafe, zai iya yiwa suna da wani ayyuka na kirki da ya goge laifin su, wa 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 ila akhir al-qa'im. Malam Mustafa, wannan ayar da Zahabi ya faɗi iya akan sahabbai take aiki?
Ko kuma
Ko kuma mutlaka ce, duk wanda ya zama magabaci ne da imani Ta shafe shi.
ta shafe shi?
Idan Mutlaka ce, kaga akwai buƙatar ilimin rijalu, jarhu da ta'adili ga baki ɗaya a aje shi gefe, malam.
To insha Allah.
Wala kila shi yasa da ya zo akan Imamun Nasa'i ya ce Allah yusamihu.
Na'am, akar wakala.
Wala wannan tatsuniyar su, malam, wannan shine abin da aka gina mutane akai. Allah ya faɗi ko manzon Allah, wala ba wani dalili. Yan uwa masu kallon mu, kawai Zahabi ya gaya muku saboda menene? Zukata su yi haske, su rinka san sahabbai ga baki ɗaya, su rinka nema musu gafara.
Sai musu radiyallahu anhu Ajma'in.
Awamun nasu, duk wanda ba malami ba, bai iya karanta Larabci ba, haramun ne ya zama ya faruwa.
To akar wakala, gashi ana ce mana lokaci yayi, insha Allah.
To insha Allah, malam.
To ban san ba ko za ku nuna inda kuka ɗauko shi kafin sati mai zuwa mu san inda
Malam, saboda mu kammala kar mu bar baya da kura. Lalle malam, ko haska mana Siyar A'lamin Nubala, marubuci Shamsuddin Muhammad Zahabi, wannan littafin dai da muka haska, juzi'i na 10, shafi na 90.
To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan shirin mu na Muleka Mu Gani ya ƙayatar ya amfanar. Wannan dai duk kiɗa ce domin shirin fara ma Ibnu Taymiyya gyaran huska akan maganganun da ya faɗa. Kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi kuma mu karanta saƙonni domin mu ji naku ra'ayi. A ci gaba da kasancewa da mu.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai, abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da.